Kira Shehu Dan Bodo ya bada labarinsa shekara 200 suka shuɗe, yace za a yi wani mutum Sharafuddin. Waliyai suna kiransa Sharafuddin saboda addini zai kaskanta, zai dawo da izzar addini. Sannan mutane sun fi saninsa da Ibrahim. Za a haife shi a gari mai yawan rimaye. Sannan ya faɗi siffofinsa da idansa da haibarsa da iliminsa, ya ce karatun da kuka iya ya iya, yadda zai zo da ilimin da ba ku da shi, kada ku ya jaye da shi ya ku malaman zamaninsa. Ya ce kuma a zamaninsa za a samu rikirkicewa al'amurra, komi zai rikice, tashtitul umur wa fasadu shu'uni, duk wani sha'ani zai gurɓace. Antum ku malamai wa umara'ukum, da jagorori a cikin ku, la yuttaba'u, ba wanda zai bi ku. Duk inda kuka je za a yi muku ihoho yehoho, a jefe ku. La yuttaba'u, ba za a bi ku ba. Wala yu'a'u, ba za ku ba da umarni a yi muku da'a ba. Wala yastaqimul umura, al'amurra ba su taba daidaita ba, za su ci gaba a yamutse. Illa bi yadi al-mujaddid al-mazkur, sai a hannun wannan mujaddadin da na ambata muku, in ji Shehu Dan Fodiyo. In baka gane ba, Imamu Sadiku alaihi salam ya ce kafin Mahadi, in Mahadi ya bayyana, akwai mutum 313 mabiyansa waliyai wanda yana Makka zai kira su, ansa kira su bayyana a gabansa. A cikinsu akwai mata sama da 20 cikin wa'annan waliyai ɗin. Waliyai ne kudubai sun kai koli. Sai aka ce Imamu Sadiq ya faɗi sunan waɗansu a ciki, ya faɗi al-Yamani, ya faɗi al-Khurasani, ya faɗi al-Kandahari, ya faɗi kuma Ibrahim al-Habash. To wai sai wani ya ce, oh, ai Habasha kai, ai Habasha Ethiopia kenan. To ya kai kunku a zamanin Annabi ba Ethiopia. In an ce Habasha ana nufin baki, in an ce Lubiya baki, Nubiya baki, Sudan baki. Saboda haka ana nufin baki. Ibrahim mai kalan jiki na baƙaƙen mutane irin. Bincike kamata ka je kai. Shehu ya faɗa a wurare daban-daban da siffofinsa da ƙwayar idansa har da siffofin 'ya'yansa da irin rundunarsa. Ya ce wa jabhatuhu wasi'a, rundunarsa tana da yalwa, ƙauye da birni duk inda ka je zaka ga rundunarsa, kuma alamin su iri ɗaya ne. In ji Dan Fodiyo shekara 200 ba wai yanzu ba ne. Ka duba Bushir al-Ahbab wal Halal na Samba Kulwa, ka duba Kanzul Aulad wa Zurari, littafai ne suna nan ana sai da su. Wasu malamai suna da shi sun sani. Da haka ne mamakin waƙi a Sokoto, malamai sun sani amma suka yi faɗa. Wani malami yana nan har yanzu nan da ya gaya musu, ya ce wallahi Sokoto talauci da tsiya ba zai kau ba sai an roƙi gafarar waɗannan da aka kashe bayan Allah. Yana nan kuma malamin saboda ya karanta ya gani. Saboda haka ya ku ƴan uwa, mu gode ma Allah, mu tsaya kyam. In akan Annabi za a kashe mutu a kashe mu, amma mu sani duk bala'in da ake na kashe-kashe mai ko ana mutuwa yadda ake ruwan sama, ana ruwan mutuwa, sai bayan Allah sun wanzu addini ya tabbata. Ban ce maka ni zan wanzu ba, ban ce za ki wanzu, ban ce za ka wanzu ba, cewa ne bayan Allah cikin mu wasu za su wanzu, addini ya tabbata, su bauta ma Allah da Allah ke so. Muna godiya ga Malam Yakubu da duk da shadurs ɗinsa da wahalhalu mun sani, da kuma nauyi da jama'a da me, amma ya daddaure ya taso ya zo bariki. Muna godiya da wannan jihadi da ya yi, kuma alhamdulillah na ga 'yan uwa sun ɗan ji daɗi. Kuma muna fatan insha Allahu ta'ala duk wani abu in aka ce Annabi to 'yan uwa a bada tallafi na addu'a da komai wanda ya kamata domin mu burge Allah, mu burge manzan Allah, mu burge a'imma alaihi salatu wassalam. Wannan shine kurakurai kuma Allah ya fi mana daidai, Allah ya tabbatar da mana da shi. Kuma muna fatan 'yan uwa za su ci gaba da ba manzan Allah goyon baya. Ta yaya? Ta bin ahlul baiti. Ya za ka gane su? Akwai masu bayani da yawunsu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Su gabatar shi ne na wanda za a bayarwa tallafi ga wasu 'yan uwanmu musulmi a cikin unguwanninmu, misali cikin su kamar haka, wanda kuma duk waɗanda aka fito nan da kansu su karɓa ko kuma ya zama wani wakili daga cikin wanda suka wakilta domin.
Zan fara da harkar Rasulul Akram, za mu kira Malam Unguwar Ma'azu, sannan sai Malam Muhammad Aliyu Sabon Gari wanda Malam Aminu zai karɓar masa, sannan sai Malam Aminu Unguwar Ma'azu. Sai na biyu Malam Muhammad Aliyu Sabon Gari wanda Malam Aminu zai karɓar masa. Malam Muhammad Aliyu ko? To insha Allah.
Alhaji ga malam.
Muhammad Aliyu. Sai na uku, Malama Hafsatu Tudun Wada, wanda Malam Sani mai shadda zai karɓa. Ok, to alhamdulillah. Hajiya da mai tuwon gwani ne, insha Allah, to sai a karɓa mata. Malama Hawwa'u Hassan Tudun Nufawa. Malama Hawwa'u Hassan Tudun Nufawa. To sai Malam Abubakar Ɗan Juma, ok, na ga wanda zai kama Malama Hawwa'u Hassan.